Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda kuka sani, a shirin namu na Zauren Matasa mukan gayyaci matasa wanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika a wasu lokutan mukan gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da abubuwa da ya wato danganci matasanmu na yau da kullum. A shirin namu ne muna tare da matashi wanda ya kasance yana cikin sana'an wato kiwon kaji. Haka zalika ya kasance matashi ne wanda yake sana'an sai da abubuwa wanda suka danganci wato kayan aiki na wato asibiti da sauransu. Masu kallon mu, kafin bayyana muku shi baƙon namu na yau kuma matashin namu na yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, wadda ni Firdaus Musa Ɗantso ke gabatar muku da shi. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da bakon namu kuma matashin namu na yau, wadda ba kowa ba ne illa face Abdullahi Zahraddeen. Barka dai.
Barka dai, ina wuni.
To, ya hanya, ya kuma
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, ni alhamdulillah.
To, da farko dai za mu so ka faɗa masu kallon mu ko kai wane ne.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Zahraddeen daga ƙaramar hukumar Keffi a jihar Nasarawa, insha Allah.
To, kamar da na bayyana masu kallon mu, kana cikin sana'an kiwon kaji kuma kana wato sana'an sai da abubuwa wanda suka danganci wato kayan aikin asibiti. Da farko dai me ya janyo ra'ayinka ka fara wannan sana'a? Bari mu fara da na kaji.
To, abin da ya janyo ra'ayina a wannan sana'a ba komai ba ne sai dai face babu wato ainihin yalwatacciyar wato ainihin aikin gwamnati wanda Turawa suka fi sani da white collar job. A hakan na duba cewa ba zan iya zama haka kawai ba wani aikin yi ba, gwara wato ainihin in shiga wannan sana'ar, ko da ɗan taro kwabo sisi za a ringa ɗan samu, buƙata zai ringa biya. Abin da ya janyo ra'ayina kenan.
To, a ɓangaren wato kayan asibiti wanda kake saidawa, me za ka iya
Shi ma a ɓangaren kayan wato ainihin laboratory apparatus da reagents na makarantu kamar secondary schools, wato ainihin apparatus na physics, chemistry and biology practicals da experiment, da kuma wato ainihin reagents, consumables na wato ainihin a asibitoci da ake amfani da shi a lab. Shi ma wato ainihin abin da ya janyo raina, na duba wato ainihin a yankinmu na Keffi, da na duba mutane ɗaya ko biyu ne suke wannan sana'ar, kuma wato ainihin su biyun ya kasance Inyamurai ne. Na duba duk lokacin da muke buƙatan one or two things a asibitocinmu ko kuma a makarantunmu, sai an yi ta wahala. Wannan shine wato ainihin ya kwaɗaitar da ni kuma ya jawo a wato ainihin ra'ayina na fara shi wannan business ɗin.
To, bisa ga abin da ka faɗa, ka bayyana cewa ga abubuwan da suka janyo ra'ayinka. To, ya aka yi ka fara?
To, da farko dai kamar shi na laboratory apparatus, na fara shi ne da wato ainihin rancen kuɗi kamar 150,000 a wajen kawuna wanda yake uncle ɗina, kuma na fara wato ainihin hada-hadar siyan wato ainihin su laboratory apparatus ɗin da reagent. Na fara siyowa daga Lagos. Allah ya sa albarka, na samu akwai wata makaranta da ake kira Al-Iman School, na samu na yi supplying. Riban da aka ɗan samu, na sake samu na ƙara siyan wato ainihin shi, na ƙara kaya akan wato ainihin abin da nake da su. Da haka dai har Allah Subhanahu Wata'ala ya sa business ɗin ya haɓaka.
To, kafin ka fara wa'innan sana'o'in, wani wato ƙalubale ka fuskanta? Ka san cewa kowane sana'a, in ce yawancin ma sana'a, dole sai ka ɗan fuskanci wato ƙalubale kafin ka fara, hala daga wajen iyaye ne ko kuma abokanaye waɗanda za su ce, "A'a, me yasa za ka je kai wannan, wani irin sana'a ne haka kake so ka yi?" da sauransu.
Eh to, babban ƙalubale dai shine kamar yadda na bayyana a baya, a wato ainihin rashin kuɗi, saboda shi wato ainihin wayannan business ɗin suna buƙatan wato ainihin capital mai ɗan tsoka. So a haka na fuskanci wato ainihin ƙalubale na kuɗi. Na biyu kuma wato ainihin advertisement, wato tallata manhajan wato ainihin sana'ar, ya ɗan so ya bani ciwon kai, ya ɗaure min kai.
Sai da wato ainihin na fara zuwa makarantu, asibitoci, kafin na samu wato ainihin patronage daga wato ainihin wasu daga cikin makarantoci da asibitoci, kafin har Allah ya sa an san ni a ainihin ƙaramar hukumar Keffi har ma wajen Keffi, insha Allah.
To kamar yadda ka bayyana mana wasu wato ƙalubalen da ka fuskanta kafin ka fara, yanzu da kake cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale ne kake fuskanta?
To, har yanzu dai da nake cikin sana'ar, ƙalubalen dai da yake wato ainihin almuhim shine wato ainihin financial constraint, wato ainihin gajarta ko kuma rashin samun yalwataccen wato ainihin kuɗi da mutum zai wato assasa ko kuma ya faɗaɗa wato ainihin shi wannan business ɗin. Babban ƙalubale kenan wannan a fannin wato ainihin apparatus supplies da sauransu kenan. A ɓangaren kuma kiwon kaji, ƙalubale babba da muke fuskanta shine babu wato ainihin wurin kiwo. Inda nake kiwo about kaman kilomita 2 zuwa 3 to inda nake shine nake kiwo, kuma wato ainihin na karɓa ne haya, nakan biya 350,000 a wato ainihin annually, kowace shekara kenan. Wannan shi ma ƙalubale babba ne. Da ina da ɗan fili da ko kuma wani ɗan wuri da zan iya wato ainihin keɓe kajin nawa, kaga wannan kuɗin da na biya ba zai wato ainihin. Kuma kamar yadda na gaya miki, ina wato ainihin hada-hadan kajin da ake cewa layers ne, waɗanda suke ƙwai. Kuma su kafin wato ainihin kajin nan su fara ƙwai sai sun kai about sati 20, ma'ana sai kai kayi ta bauta, kayi ta ciyar da su na tsawon wata 4 zuwa 5 kafin su fara wato ainihin ajiye maka ƙwai. So wannan shi ma yana cikin ƙalubale. Na sa kaji kamar 1,000 misali, da fari na kashe kusan 1,108,000. To a hakan sai da aka yi ta bige-bige, aka yi ta aron kuɗi da sauransu, kafin dai har Allah ya zo ya sa suka fara wato ainihin dropping kwan, har mutum ya fara wato ainihin biyan bashishikan da suke kan shi. So wayannan su ne major ƙalubalen da na fuskanta a wayannan wato ainihin sana'o'i nawa.
Tabbas, kayi maganan kiwon kaza, kowa dai ya san cewa a kiwon kaza na ɗaya daga cikin wato sana'a wadda yake tashi kuma yake yayi, kuma kusan kowane lungu ko saƙo idan ka shiga ba za a rasa masu irin wannan sana'an ba. Amma kuma a fannin wato sai da kayayyakin wato kayan asibiti, kamar yadda ka faɗa, yawancin in ce ba a yawan samun mutane masu irin wannan sana'a. To ya kai ka fara wannan abu?
Eh to, kamar yadda na miki bayani a baya, shi ma wato ainihin abin da ya wato ainihin yunƙura ni na fara wannan ba komai ba ne sai dai na kasance ina koyarwa tare da wata makaranta, makarantar secondary, kuma ni ne malamin chemistry teacher ɗin. So a hakan ya sa wato ainihin na kasance idan lokacin da zan yi wa yara experiment na chemistry ko physics ya zo, nakan je wurin wani inyamuri na siya wato wayannan kayan apparatus da kuma reagent ɗin da muke buƙata don mai abin nan. Sai na fahimci cewa akwai demand, wato ainihin akwai buƙata wa makarantu da suke buƙatan wayannan abubuwan, kuma mutum ɗaya ko biyu ne suke siyar da wannan abun. So wannan shine wato ainihin yasa na yunƙura ni ma na ce bari in fara wannan sana'ar mu gani ko Allah zai sa albarka a ciki. Kuma gashi alhamdulillah, daidai gwargwado Allah ya sa albarka.
Tabbas. To kana ganin wannan sana'a ne wadda idan aka samu yawaitan shi, musamman ma a ƙasarmu, yawanci na san cewa ana wannan sana'a amma kuma ɗaiɗaikun mutane suke yi. Kana ganin cewa idan aka samu yawaitan shi za a samu wato ci gaba a harkokin wato asibitocinmu da sauransu?
Ƙwarai kuwa, za a samu wato ainihin ci gaba sosai. A hakan ma shiga na wannan wato ainihin a wannan sana'a ya sa gaskiya alhamdulillah an samu ci gaba, don na san makarantu su da dama da wato ainihin da ba sa wato yi wa yara practicals na chemistry, physics da biology, wanda a yanzu nan alhamdulillahi shiga na wannan wato ainihin sana'ar ya sa wato ainihin mun yi creating wato ainihin awareness, wanda kuma mutane sun wato ainihin sun riga sun san mahimmancin koyar da yara wato ainihin practical. Yanzu ba muna maganan wato ainihin theoretical aspect of wato ainihin chemistry, physics, biology, wanda subject ne wanda suka shafi wato ainihin a fannin ilimi na zamani.
Yarinya ce take son wato ainihin ta zama medical doctor, nurse ko pharmacy, amma ba ta da wato ainihin practical aspect of knowledge na wato ainihin chemistry. So wannan yakan jawo wato ainihin yaran su ma su kasance ba su da ilimin da ya kamata. Za ka ga yarinya ta shiga jami'a, bata ma ba za ta iya identify menene ake kira test tube, burette, apparatus dai na chemistry, physics da biology, wato ainihin bata iya wato ainihin tantance ko kuma ta iya recognizing ɗinsu ba. Wannan gaskiya, alhamdulillahi, za a samu ci gaba sosai idan mutane suka shiga wannan harkan.
Tabbas, gaskiya shi wannan harkan kayan asibitin da kake saidawa abu ne wanda ka karance shi? Domin na ji kana kiran mu wasu wato kalamai, ka sani ba science student ba ne, amma ji ka kira wasu.
Kamar yadda na faɗi a baya, ni am an industrial chemist, wato na yi studying industrial chemistry a University of Abuja a shekara ta 2014 na idar, kuma wato ainihin ina da first hand knowledge about wayannan chemicals ɗin da sauransu.
To, kayan aikin da kake saidawa abu ne da kake yi ko kuma kana siya ne?
Eh to, akwai wayanda muke wato ainihin yi, amma kashi 70 zuwa 80 muna siya ne, kuma mukan wato ainihin siyar. Kaman misali, lokacin COVID-19 mun wato ainihin ƙirƙire wato ainihin siyan chemical kamar su ethanol da sauransu, kuma mun yi wato ainihin hand sanitizer, wanda na siyar da hand sanitizer a asibitoci da makarantu da dama lokacin wato ainihin coronavirus.
To, bisa ga cewa wasu abun da ka bayyana kamar hand sanitizer abu ne wadda kai kake yi, kana bin wato hanyoyin da ya dace? Kamar da ka sani, a ƙasar Najeriya wato akwai wato NAFDAC da kuma wasu ƙungiyoyi wadda suke lura da kuma kula da abubuwa da ya dace da a dinga amfani da shi, kuma ana buƙatar wato kayan ayyukan su kasance suna da wannan lambobinsu da kuma yaddan wannan hukumar. Kana bin tsarin da ya dace?
Eh, ina bin tsarin da ya dace, amma gaskiya a yanzu a hakan nan har yanzu ina ƙoƙarin yunƙurin in ga cewa na samu wato ainihin NAFDAC number a wannan ɓangaren, amma Allah bai yiwu samuwar ba for now. Amma duk abubuwan da ya kamata in bi na inganta wato ainihin hand sanitizer ɗin muna yi, insha Allahu.
To, a fannin wato harkar sai da kaji, me kake ganin cewa wani kuskure da yawancin masu wannan harkar suke tafkawa wadda ya kamata a ce an natsu, an dage, an gyara?
To, kuskuren da wato ainihin na ga mafi yawancin masu kiwon kaji sukan wato ainihin yi, wanda kuma ya zama babban ƙalubale, shine wato ainihin biosecurity measures, wato measures ɗin da ya kamata mutum ya ɗauka wajen cewa ganin cewa ya tsaftace muhallin da wato ainihin aka sa kajin, saboda akwai wato ainihin viruses da wato ainihin cututtuka da za su iya samun kaji. Misali, wata 6 zuwa 7 da suka gabata, ina ganin na rasa kaji sama da 250 wa bird flu. Wannan ya faru ne saboda wato ainihin wato veterinary doctor ɗin da yake zuwa lura min da kaji ya kwaso daga wata gona har ya kawo gona ta. A rana ɗaya kawai mun rasa kaji sama da 250. Wannan babban ƙalubale ne. Amma bayan ga haka, shi ainihin wani ƙalubale kuma da yake tattare da wato ainihin kiwon kaji shine mutum dai ya kasance yana da enough capital ɗin da zai ringa feeding ɗinsu. Misali, kaji ne kasa misali kamar 1,000, kowane rana suna buƙatan su ci maka buhu huɗu. Yanzu buhun abincin kaji layers, for instance, yana 7,000 zuwa 7,500. To kin ga idan aka lissafa buhu huɗu, kusan 28,000 zuwa 29,000 kenan. A wata ana maganar 700,000 zuwa 850. To in ba wanda ya riga ya tanada kuɗin nan ya ajiye ba ne, idan irin matasa masu ɗan buga-buga ba ne, to za ka ga mutum ya shiga wani halin wato ainihin wayyo ne Allah. Yawwa, so amma idan mutum ya kasance yana da godfather da zai iya ringa bashi support, ko kuma wato ainihin gwamnatocinmu daga kan federal government zuwa state government za su tallafa wa wato ainihin matasa a wannan gefen, to ya kamata gaskiya gwamnati su shigo wannan harkan, su ga matasa da suke wato ainihin suke da ƙoƙarin wato ainihin haɓaka tattalin arzikin Najeriya, most especially a ɓangaren wato ainihin noma da kiwo, ya kamata a zo wato ainihin a ba su tallafi.
Tabbas.
To, dangane da wannan harkar kiwon, wato musamman kiwon kaji, akwai wato mutane masu sha'awan shiga wannan sana'a. To, wani irin me zaka iya ce ga waɗanda suke ciki ko kuma wanda suke sha'awan ma shiga ciki? Me zaka iya faɗa musu game da wannan harkar?
To, abin da zan iya faɗa musu ko kuma shawarar da zan iya ba su shine muna buƙatar wato ainihin self dedication, ya zan ce da Hausa, wato ainihin suna buƙatar Yawa, jajircewa akan cewa ina son in yi wannan abin, kuma ya kasance you are well determined cewa ka sa ranka kana son ga abin da kake son ka yi achieving, kuma insha Allah inda wannan determination din da kuma wato ainihin a jajircewa, insha Allahu abu ne mai sauƙi.
Jajirce. To, dangane da kuma harkar wannan kazan kuma, ko ɗan tambaya na zai je ga wato harkar kaza.
Na'am.
To, me zaka ce akwai masu wannan harkar wanda zan iya ce gaskiya an yi yawa?
Na'am.
Kowa, kamar yadda na faɗa a baya, ko lungu da saƙo ba a rasa masu irin wannan sana'a. Me zaka iya ce ya bambanta naka da kuma sauran masu yi?
Eh, to, abin da zai bambanta nawa da sauran wato ainihin masu yi shine wato ainihin price control system. Kamar yadda Bature ya ce, "If you cannot beat them, you join them." So zaka wato ainihin kuma akwai four P's in wato ainihin yadda ake kira wato ainihin a al'amarin sana'o'i. Akwai strategy din da mutum zai yi amfani da shi wajen cewa other competitors, wato ainihin abokan sana'an shi, ya yi beating ɗinsu. Misali, prices naka ya kasance kai kana abu ne da ilimi ba da jahilci ba. Idan misali yanzu nan kowane rana kana samun crate 10, ka riga ka san nawa ne kuɗin abincin da ka kashe wa kajin nan, nawa ne kuɗin wato ainihin magungunan da suke sha, mai yi maka aiki nawa ne kake bashi ko kake bata, nawa ne zai rage maka a rana. Idan ka iya tantance ko ka bambance wannan, to za ka iya wato ainihin focusing, sai ka san okay, yaya nawa ya kamata wato ainihin in siyar da crate ɗin kwai ɗina, ko kuma a'a, in kuma kaza broiler ce wadda ta ci ce, nawa ya kamata in siyar da kazan nan wanda zan sauƙaƙa wa jama'a wato ainihin nema kuma ba zan takura ko kuma wato ainihin wahala ba. Kai ma at your own end ka samu naka ɗan riban daidai gwargwado, kuma su ma kuma the final consumers ɗin su ma sun a wato ainihin samu sauƙi da kuma wato ainihin customer satisfaction. Wannan shine abin da zai bambance wato ainihin kasuwancin da ni nake yi da other competitors. Ko a harkar apparatus da reagent da muke magana, other competitors ina duk inda zaki je a Keffin nan, I'm very sure prices nawa yana bambanta da wato ainihin other competitors nawa.
Yana sauƙi kenan.
Yana sauƙi sosai, har a wani sa'in akan samu difference ɗin 5,000, 6,000, saboda wato ainihin ni na fara ne kuma ina son wato ainihin in jawo mutane a jikina. Saboda haka kuma ina son wato ainihin abin ya kasance ya yalwatu, kowa ya samu amfanin shi kuma cikin sauƙi.
To, ka yi maganan wato farashin ka ya fi wato sauran, ya fi na sauran masu wato irin wannan sana'ar naka. To, kuma me yasa ka mai da farashin ka ya kasance ƙasa da na sauran masu yi?
To, akwai abin da wato ainihin Bature yake kira monopoly a kasuwanci. Kamar yadda na gaya miki, mutum ɗaya ko biyu ne suke irin wannan sana'ar na wato ainihin a medical consumables da kuma laboratory apparatus. Kuma ni na kasance a inda nake samun nawa farashin, na ga ba zai yiwu misali in saya abu 1,000 in sa 4,000 zuwa 5,000 ba. Riban ya yi yawa ninkin ba ninki. So na ga in na wato siya misali abin 1,000, na cire kuɗin transportation daga Lagos ko kuma daga Aba zuwa nan, maybe 200 ko 300 uku a kai, in na siyar 2,000, na ga alhamdulillah, na gode wa Allah. To, idan kika duba farashin wannan abin da kuma other wato ainihin abokan a sana'a na, za ki ga misali maybe suna siyarwa 3,000 ko zuwa 4,000. Wannan yakan sa wato ainihin mutane da dama sukan gaya mun physically cewa gaskiya kayana alhamdulillah ba matsala, ana samun farashi yadda ya kamata.
To, da yake muna maganan wato farashi, ka san farashi na ɗaya daga cikin abin da wato yawancin mutane suke ƙorafi a kan shi. Yayin da mutane suke ƙorafin cewa yawancin mutane suna tsula kuɗi a cikin wato kayan sana'ansu, kuma haka zalika zaka ga abu iri ɗaya komai shi, duk da cewa akwai, ka san dai da ga mai kyau kuma akwai wato marasa kyau. A duk abin da akwai mai kyau akwai wato marasa kyau, amma kuma a wasu lokuta ga cewa wannan in wadda farashin shi yake da sauƙi da kuma wannan in wadda farashin shi yake da wato a yawa, Dukansu iri ɗaya ne, amma kuma ɗaya farashin shi ya fi na ɗaya wato ƙasa. To me za ka iya ce game da wato yanayin farashi a kasuwanci wadda ake a wannan zamani?
Eh to, mutanen mu ne dai tsakani da Allah babu godiyar Allah kuma babu tsoron Allah. Misali, idan wato ainihin mutum ya siya abu tun maybe shekara 2 ko 3 da suka wuce, kana da shi a store ɗinka, ka siya da sauƙi. So da dama mutanen mu sai suka ji maybe a kamar sati 2 ko sati 3 da suka gabata dala ta haura 800, a kaya sun ƙara tashi, sai kowa shi ma ya sake skyrocketing wato ainihin farashin kaya.
Ƙwarai da gaske.
To ni gaskiya tsakani da Allah albarka kawai nake buƙata a wato ainihin harkan a kasuwanci na. In na siya abu da sauƙi, in Allah ya so ya yarda, zan yi ƙoƙari in siyar da shi daidai gwargwado da sauƙi. Kuma nakan nuna wa kwastomomi na ga wannan abun, ko da yake quality ɗinsu ɗaya kuma ga shi dai ɗaya, wannan na siya da sauƙi. Misali, for instance, microscope yanzu nan, binocular, akwai wanda na siya ina ga daga can Lagos bai wuce 65,000 ba, nakan siyar 80,000. A yanzu haka farashin microscope binocular a kasuwa yakan kai 120,000, 130. So kin ga idan ina da su wato ainihin a store a ajiye, zan yi ƙoƙari daidai gwargwado in siyar yanda ya kamata mutane su samu sauƙi, ba wai in yi using opportunity din na ga kaya sun tashi ne ma wato ainihin in ce zan sa buri.
Sai ka ƙara kuɗi ba.
Ko da mutum zai ƙara, misali din kaga kaya ya tashi, maybe in ka ƙara kamar 5,000, 10,000 to normal, at least is reasonable, daidai wa daidan, amma ba wai ka ƙara ya wuce abin nan ba kuma ka zo kana zagin gwamnatin Baba Buhari ko kuma kana zagin gwamnati a Kin gane ko?
Daidai wa Misali ba. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a ce mu ji tsoron Allah gaskiya, masu sana'o'i mu ji tsoron Allah. Albarka shine wato ainihin da mutum zai yi focusing akai. In Allah ya sa maka albarka, shikenan, falillahi alhamdu.
Kwarai da gaske, kamar yadda ka faɗa, mu ya mu ma a ƙasar muna Kwarai da gaske.
Mu ne matsalan kanmu. Wallahi.
Sai a dinga ce gwamnati gwamnati, amma mu ya mu ma a wani ɓangare mun muke wato kashe kanmu gaba.
Talaka shine matsalan talaka dan uwan shi.
Kwarai da gaske. To ko kana amfani da shafukan yanar gizo?
Ina amfani da shafukan yanar gizo.
To kana ganin cewa shi shafukan yanar gizo yana da muhimmanci wajen sai da sayarwa?
Kwarai kuwa, yana da mahimmanci sosai kuma yana taka wato ainihin rawa sosai wurin sai da. Ina da Facebook page wanda nakan tallata wato ainihin abin nan. Akwai mutane da dama da sukan wato ainihin ordering kaya. Akwai wanda ban taba gani ba ya siya kaya daga da hannuna through wato ainihin shafukan yanar gizo da ya gani, ya ga aiki na. Na je, na gaya miki ina installation din laboratory, na je har Osun State na yi installation din laboratory ta yanar gizo. Shi wannan bawan Allah da wato na je na aiki ta yanar gizo ne ya ga aiki na, ya kira ni, da yake akwai a WhatsApp number, akwai kuma wato ainihin telephone number, ya kira ni muka sasanta, na je na ga inda zan yi mai aiki, kuma alhamdulillah muka yi aiki. So yanar gizo tana taimakawa sosai wato ainihin wajen advertising abubuwa.
To ina so mu yi magana ga wasu illan shi, amma kuma a daidai wani lokacin dan je wato hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu daura. Masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda muke hira da matashin namu ne wato Abdullahi Zaradin. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ta masu kallon mu, barkan mu da dawa daga hutun rabin lokaci. Har yanzu muna cikin shirin namu da Zauren Matasa, inda muke nan tare da matashi wato Abdullahi Zarin da kuma ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Barka da dawowa.
Barka dai.
To a baya ka mana magana game da wato bayanai dala-dala game da amfanin da shi yanar gizo yake da shi a gare ka, inda kuma yanzu za mu taɓo wato wasu wato illarsa wadda a wannan zamanin ake yawan samun sa. Me za ka iya ce wato wasu daga cikin illoli da kuma matsaloli da ake samu a shafukan yanar gizo, musamman ma ga masu sana'a irin ku?
To ni gaskiya tsakani da Allah, yanda ya kasance ina amfani da wato ainihin shafukan yanar gizo na yanda wato ainihin addinin Islama ya koyar da mu, wato ainihin ba tare da wato ainihin kallon abubuwan da ya haramta ido ya kalla ba da kuma abubuwan da ya danganci haka. Ina shiga yanar gizo in wato ainihin tallata manhaja na, wato ainihin kasuwanci na, ko kuma in samu wato ainihin updated news kuma in fita. Wannan shine.
To ka san dai wato masu sana'a musamman ma irin ku suna fuskantar matsaloli kamar wato su damfara da kuma wasu abubuwa da ya danganci haka. Me za ka iya ci game da wannan batun?
Eh to, gaskiya ni ban taɓa fuskantar wani damfara, kuma ban taɓa transacting wani business da wani damfara ba. Duk a lokacin da nake son in yi wato ainihin hada-hada na kasuwanci na, ina kasancewa ina confirming wato ainihin a legitimacy na wato ainihin abu kafin in transacting da shi. Ba na kasafai haka kawai in fara transaction da kai ban san daga ina ka fito ba, ban san ina ne ka fuskanta ba, haka kawai. So gaskiya ban taɓa fuskantar damfara for now ba. Ba mu san abin da zai faru a gaba ba. Kuma kamar yadda Turawa suke cewa, an entrepreneur is a risk bearer, so you have to bear risk. So saboda haka risk na nan tattare da in dai zaka kasance kai ɗan kasuwa ne, dole zaka ringa tunanin akwai ranar da wato ainihin risk zai zo maka.
Kwarai da gaske.
So wannan shine.
To ka ce baka taɓa fuskanta ba, amma kuma akwai wani shawara da zaka iya bawa masu kallon, musamman waɗanda suke cikin sana'a kuma matasa waɗanda suka fuskanci wannan matsalan, ko kuma wadda zaka ba su shawara game da hanyoyin da za su bi domin kare kansu daga faɗawa daga cikin wannan matsalan?
Eh to, wannan shawara da zan bayar domin kare kai game da wato ainihin ko kuma domin faɗawa wannan hatsarurruka bai wuce a matasanmu suna son su yi making quick cash ne, su wasu Ponzi schemes da MMM da ake yi da wato ainihin Bitcoin da sauransu. In dai za ka yi legitimate business ne, za ka shiga wato ainihin yanar gizo ka nemi vital information da yake da wato ainihin mahimmanci ka yi abin nan, ba na tunanin za ka faɗa kai tsaye 100% hannun wato ainihin 'yan damfara. So amma in dai kai ma kana neman yadda za ka yi ka damfara wani bature ne ko kuma abu makamancin haka, to wato ainihin kai ma kana tare da risk na wato Yawwara.
faɗawa a wannan tarkon.
Amma in dai tsakani da Allah business ne za ka yi, to ba na tunanin abin nan. Amma to shawarar da za a bayar shine wato ainihin matasanmu su yi ƙoƙari wajen neman wato ainihin ingantattun wato ainihin informations game da wato ainihin bayanai game da wato ainihin wato business ɗin da suke son su investing ko kuma su yi. Wannan shine.
To ƙwarai da gaske. To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba. A cikin wannan sana'ar naka, me zaka ce wato ya fi burge ka?
To abin da ya fi burge ni a wannan sana'ar shine wato ainihin ba kamar wato ainihin aikin gwamnati da sai wata ya ƙare za ka ringa wato ainihin expecting albashinka ba. A koda yaushe dai na tuwo zai samu. A koda yaushe za ka ɗan samu abubuwan da za ka ɗan yi cefane a gida da sauransu. Wannan shine abin da wato ainihin ya fi burge ni a harkar kasuwanci. Na biyu kuma wato ainihin it makes me wato not become idle. Ba zan kasance na zauna kasafai babu wani aikin yi ko kuma daga ni sai bacci kullum ko wani abu makamancin haka ba. Ko da yaushe dai kana wato one or two things, wanda kuma alhamdulillah da wato ainihin na fara wannan abun na creating more job opportunities for mutane a ciki, har da ma wato ainihin wacce ta rasa mijinta, ita ce take dan kula min da wani ɓangare na ƙananan kaji in na kawo ƙananan kaji, kuma wato ainihin ana bata albashi, ana faranta mata rai, alhamdulillah. So duk lokacin da na ga I make people happy, ni ma sai in ga wato alhamdulillah ni ma na yi contributing to wato ainihin a people's life. Wannan shine abin da ya fi burge ni a kasuwancin da na sa kai.
Kwarai da gaske. To yanzu za mu ji ga ɓangaren abin da ya fi baka wahala. Kasan idan har akwai daɗi, akwai kuma rashin daɗin sa.
Akwai rashin daɗi.
To me ya fi baka wato wahala da wannan sana'a naka?
Abin da ya fi bani wahala, ya fi bani ciwon kai shine wato ainihin sourcing for funds, wato ainihin buga-buga, ka tashi ka faɗi, yanayin kaga cewa yaya za ka yi ka tafiyar da al'amuranka ko kuma a'a kasuwancinka yanda ya kamata, yanda ya dace. Kula da ciki akwai kuma wato ainihin advertisements, ya za ka yi wato ainihin ka yi advertising products ɗinka yanda wato ainihin mutane za su san ka. Ina ganin daga Keffi sai in tashi in buga mashin in shiga har Agwada, about 40 to kilometers hakan nan akan mashin, cikin ƙura, hanya ba kyau, ka je ka dawo. Ina wato ainihin rarraba quotation da kuma abubuwan da nake sayarwa wa makarantu, wa asibitoci, kuma alhamdulillah dai Allah yana amsan addu'anmu.
Tabbas. To, bisa kasancewanka matashi wanda yake cikin wato sana'a, me zaka iya ce shine wato me zaka iya ce wato mahimmancin sana'a ga matasa?
To, muhimmancin sana'a ga matasa shine wato ainihin kamar yadda na gaya miki, zai sa wato ainihin zai rage wato ainihin job unemployment a cikin wato ainihin al'umma. Ko da yaushe aka samu Rashin aikin yi zai ragu seriously.
Rashin aikin yi.
Rashin aikin yi, ina ganin na fi shekara 5 ban nema aikin gwamnati ba. Don ina tunanin me zan je in nema aikin gwamnati?
Ƙwarai da gaske. Ka san yanzu yawancin matasan mu ma kowa idan ya gama aiki yana jira kawai a kawo aikin gwamnati ne a kawo
Yana neman aikin gwamnati. Ina ganin akwai wata within some in lokacin da wato ainihin akwai kasuwa sosai, ina ganin ina making profit din da yakan kai miliyan 1, miliyan 2. To, in na tunanin wani aikin gwamnati zai bani wato ainihin legitimate kuɗin da wato ainihin halaliya na da zan ci har ya kai miliyan 1, miliyan 2 ba tare da cin kuɗin gwamnati ko kuma almundahana da kuɗin gwamnati ba, sai in ga to ainihin akwai wato ainihin godiyar Allah. Idan matasan mu za su iya wato ainihin yi ƙoƙari su tashi su jure wa wahala su kuma jajirce wajen neman na kansu, ina ganin zai fi wato ainihin a ce an dogara da gwamnati.
Ƙwarai da gaske.
Gwamnati ba za ta iya neman wa duka 'yan Najeriya aiki ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine.
Gaskiyar lamari.
So saboda haka akwai ayyuka, akwai wato ainihin kasuwanci da dama da wato ainihin matasa za su iya yi, kuma they will become millionaires overnight ba tare da an wato ainihin tsayawa aikin gwamnati ba.
Tabbas, kamar yadda ka faɗa a baya, ka ce wato wannan sana'an ya sa ka kasance a yaushe kana da abin da kake yi.
Na'am.
To, ina ji haka mana ɗaya daga cikin wato muhimmancin sana'a ga matasa.
Matasa.
Domin zama waje ɗayan nan shi ke jawo mana matsaloli kamar wato sata, shaye-shaye da kuma wasu abubuwa da suka danganci makamancin haka a yanayin rayuwa.
sata, shaye-shaye da sauransu.
To, shi yasa ake ƙara samun wato yawaitan matasa wanda suke faɗawa a cikin wannan matsalar. Ya kake ganin wato wannan sana'an naka nan da wasu shekaru masu zuwa?
In Allah ya so ya yarda, nan da wasu shekaru masu zuwa na san as CEO Zajel Scientific Apparatus sunana zai haɓaka lungu-lungu, sako-sako, don har Abuja nan na shigo sosai, mun yi supplying wa makarantu kayayyaki da asibitoci da ɗan dama. So alhamdulillah, muna dai ƙoƙarin creating awareness, kuma na san in Allah ya so ya yarda, nan da shekaru da ɗan dama kaɗan za mu wato ainihin zama wanda zan zama wanda aka sani wato ainihin ba a Nasarawa State kaɗai ba, ba Abuja kawai ba, duka faɗin Najeriya in Allah ya so ya yarda.
To, muna maka fatan alkhairi, Allah ya sa nan gaba idan har an kira sunan kamfaninka mu ma za mu yi alfahari da haka.
Insha Allah.
Na ji ka kira sunan kamfaninka wadda a baya ban ji mai magana game da shi ba.
Na'am.
To, ya aka yi aka samu sunan, kuma menene ma sunan?
So shi Zajel Scientific Apparatus Supplies, wato ainihin shi Zajel ɗin, kamar yadda kika sani sunana Abdullahi Zahraddin, so an samu ZAH daga sunana Zahraddin. Shi kuma wato ainihin mai ɗaki na wacce take matata masoyiyata ita ce Jalila, so mun samu sauran JEL ɗin daga wato ainihin sunanta, so shine aka sa Zajel a Global Ventures.
Daga sunanta.
Kuma shi wannan wato ainihin sana'ar ya riga ya haifar da wato ainihin sana'o'i kamar kala uku. Wato ainihin da na fara 2018, na fara wannan wato ainihin laboratory apparatus and reagent ne. A yanzu haka maganar da nake yi miki, ina da Ramadan Bookshop wanda in Allah ya so ya yarda a faɗin Nasarawa muna wato ina daga ɗaya daga cikin wanda yake supplying wato ainihin textbooks wa makarantu. Just last month ma ina ganin mai girma Sanata Abdullahi Adamu ya siya wato ainihin wasu whiteboard, manya-manyan board na classrooms wa wato ainihin wasu makarantu, kuma ni ne aka ba supplying din, kuma ni na yi supplying. So Ramadan Bookshop yana daga cikin wato ainihin subsidiaries na wato ainihin Zajel Apparatus. Kuma a wannan shekarar mun sake establishing wato ainihin Zajel Global Communication, inda wato ainihin ina siyar da phone accessories, phone da sauransu. So wannan alfahari ne wa Zajel Apparatus Supplies.
Masha Allah. Tabbas, abin alfahari ne. Akalla shekaru nawa kenan kai kake wannan wato sana'a?
Shekaru na 5 ina wannan sana'ar.
To, masha Allah. To, a ƙarshe dai za mu so ka ba masu kallon mu shawara, musamman ma wato matasan mu, game da wato muhimmancin yin sana'a.
To, kamar nan da na faɗa daga a baya, mahimmancin wato ainihin sana'a yana da wato ainihin mahimmanci sosai, saboda zai sa wato ainihin ka kasance independent, wato ainihin zaka wato ainihin zama akan wato ainihin baka da wani haushi ko kuma wato ainihin tsoro ko fargaba a ko da yaushe. Kana da wato ainihin security in forms of financial security da sauransu. So wannan yakan kasance wato ainihin abu mafi mahimmanci, zai hana mu wato ainihin matasanmu shaye-shaye, wato ainihin safarin kayan miyagun ƙwayoyuka da kuma wato ainihin zaman kashe wando. Wannan shine wato ainihin mahimmancin sana'a. To, shawaran da zan bayar shine wato ainihin samarinmu, matasanmu su yi ƙoƙari wurin ganin cewa sun wato ainihin establishing, sun wato nemi a ya ake kira, sun nemi yadda za su wato ainihin zama independent, wato ainihin kasance sun nemi koda wani abin yi ne. Shi wannan a maganar kiwon kaji da na gaya miki, na fara da kaji guda 10 ne kacal. Na samu, na ga masu tallan kaji a kan kwali kawai, na a'a, bari in ɗan siya kajin nan in gwada in gani. Daga nan na fara wato ainihin kiwon kajin broilers, wanda shine fararen kaji da ake ci. Na fara, akwai lokacin da zan sa 100, 150, 200. Daga nan har wato ainihin na ga a'a, zan iya wato ainihin ficewa daga ma sa kajin broilers, in kasance ina yin wayanda za su ringa yin kwai. Na'am, kuma kajin ina ordering direct daga kamfani ne daga Ibadan, ba wai ina bin hannun wato ainihin black market ko makamantan haka ba. So wannan in wato ainihin matasanmu ba su sa wato ainihin kwaɗayi a gaba ba, you just have to start small. In Allah ya sa maka albarka, da kaɗan kaɗan mutum zai fara. Kar ka ce sai ka tara miliyan kafin ka fara, a'a, da kaɗan kaɗan za ka fara. Kamar kiwon kajin da na gaya miki, ya kai a certain point ɗin da ban ma iya ciyar da kajin. Abin da zan ma ci da iyalai na a gida yana son ya gagara, don in kaji ba su ci sun ƙoshi ba, ni kaina ba zan wato ainihin abin nan ba. So amma daga baya da Allah wato ainihin ya sa abin nan da haƙuri da wato ainihin jurewa haƙuri sosai, yana daga wato ainihin shawarar da zan ba. Dole ka jure wa wato ainihin yunwa da ka kasance Mai haƙuri da kuma wato ainihin jajircewa.
Mai haƙuri da jajircewa.
A lokacin da ka yi haƙuri da duk wani abu da ya zo, saboda haka a gaba za ka zo ka wato ainihin samu fa'ida ko kuma ka amfana da haƙurin da ka yi a baya. Wannan shine shawara ta wato ga matasa.
To, mun gode. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
In Allah ya yarda.
To, mun gode. To, masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙona na yau, wato Abdullahi Zaradin, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, muke cewa masoyanmu masu kallon mu a huta lafiya.